Me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah wa antum tashhaduna, bayan kuna shaidan cewa waɗannan ayoyin da gaske gaskiya ne daga wajen Allah suka zo ta hanyar manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam?
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batili wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Sai Allah ya sake tona musu asiri har yanzu, yana gaya musu yana cewa ya ku ahlal kitabi, wato Yahudu da Nasara kenan, lima talbisuna al-haqqa bil batili, menene yasa kuke kwaci baƙarya da gaskiya ne kam? Ba za ku ɗauki gaskiya zunzurutun ta ku yi amfani da ita ba, ku ƙyale ƙarya a inda take, sai ku ringa ɗauko ƙaryan kuna kwacibawa da gaskiya ta hanyar ɓata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Ku gutsira nan wajen inda bai muku ba, ku cire shi, ku kawo ku kuma abin da yake na soye-soyen zuciyanku ku saka a ciki, kuma ku ce duka daga wajen Allah ne. Kamar yadda zai gaya mana a gaba, inna fariqan minhum yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsibuhu min al kitabi wa ma huwa min al kitab wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala allahi al kadhiba wa hum ya'lamuna. Ayar za ta zo da same mu a gaba. To shine Allah yake gaya musu lima talbisuna al haqqa. A baya irin suratul baqara zaka ji Allah ya riga ya hana su, wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Allah yake gaya musu kada ku ringa kwaci gaskiya kuna kwaci bata da ƙarya, wa antum ta'lamuna, alhalin kun san cewa wannan abin da kuke yin wallahi bata ne, wallahi ba daidai ba ne inji Allah. To wala talbisul haqqa, lima talbisuna al-haqqa bil batil, me yasa kuke kwaci ƙarya da gaskiya? Wa taktumuna al-haqqa, kuke ɓoye gaskiyan da ya zo a cikin attaura na sifofin manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da imani da shi da gaskiyan alƙur'ani, kai hatta sahabban da zai rayuwa da su sai da sifofinsu ya zo a cikin littafin, ya zo a cikin attaura, ya zo a cikin injila. To don me kuke ɓoye wannan gaskiyar? Wa antum ta'lamuna, kuma alhalin kun san gaskiya ne. To inda suke ɓoyewa za ka ji Allah yana cewa a cikin suratul araf, waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirah inna hudna ilayk qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulla shay fasa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. To Allah yake bayyana a cikin wannan ayar ko waɗannan ayoyin abin da yake na sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cikin attaura. Allah ya ce ramata ta game komi da kowa, yake gaya wa Yahudawa, yake gaya wa kowa da kowa. Ya ce wannan raman zan rubuta ta kuma zan wajabta ta ga waɗanda yattaquna wa yu'tuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minun, ga waɗanda suke jin tsoron Allah, alladhina yattaquna wa yu'tuna zakata, suke ba da zakka, wallazina hum bi ayatina yu'minuna, sannan waɗanda suke imani da ayoyin mu ba sa ƙaryatawa. Lima takfuruna bi ayati llahi kenan ka biyu antum tashhadun. To yu'minuna bi ayati llah, sa'aktubu lil ladina yattaquna wa yu'tuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Sune suwa wanda alladhina yattaquna wa yu'tuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minuna, inna sune suwa kamar ka tambayi Allah. Allah ce su ne alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Sune waɗanda Alladhina yattabi'una ar-rasula, su ne wanda suke bin wannan babban manzon, wato manzon Allah Muhammadu kenan, sallallahu alaihi wa sallam. Su wannan Ahlul kitabi waɗanda suka yi imani a ciki su ne waɗanda suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suke gaskata shi. Alladhi yajidunahu, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya, kuma annabi, manzo annabi ya kawo shi da sifofinsa gaba ɗaya da makamominsa guda biyu, makamin nubuwa da makamin risala, ya kawo su duka. Ar-rasul an-nabiyya al-ummiyya, ya kawo kuma da sifan annabi sallallahu alaihi wa sallama yanda yake a cikin at-taura. Annabi al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum, wannan ar-rasul an-nabiy al-ummiyya ɗin nan shine wanda suke samun shi a cikin littafin su. Yajidunahu maktuban indahum, a rubuce a wajen su a cikin littafin su, fi tawrati wal injil, a cikin at-taura da injila, Yahudawa da nasara kenan. Menene sifan shi a cikin waɗannan littattafan guda biyu? Sifan shi ne kamar haka: ya amuruhum bil ma'ruf. Sifan shi a cikin at-taura, ya amuruhum bil ma'ruf, yana umurtansu da duk wani abin da yake mai kyau su aikata shi. Wa yanhahum anil munkari, yana hana su daga duk wani abin da yake mara kyau, kada su aikata shi. Wa yuhillu lahum at-tayyibati, abu na uku, yana halatta musu duk wani abin da yake mai amfani, mai daɗi na ci ko na sha ko na amfani. At-tayyibat kenan. Wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha. Na huɗu, zai haramta musu duk abin da yake khabith ne, wato duk abin da yake mara kyau ne, ba shi da kyau, mai cutarwa ne, shi ake kiran shi da khabith. Shi yasa ake kiran giya da ummul khaba'ith, uwar duk wani abin da yake abu mara kyau. Wato saboda mai shan giya in ya sha giya ba abin da ba zai aikata ba, zai yi kisa, zai yi zina, zai yi kazafi, zai duk abin da ba ka tsammani, saboda ya sha giya. Shi yasa ta zama ummul khaba'is. To wa yuharrimu alaihimul khaba'isa, annabi sallallahu alaihi wasallam sifan shi na huɗu a cikin littafin shine yana haramta musu duk abin da yake mara kyau, kamar giya, kamar caca, kamar zina, kamar cin riba, kamar duk wani abin da dai ka sani mara kyau wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Yanda ya faɗa a can cikin suran yana cewa: qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum Allah tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsanan, har zuwa ƙarshen ayoyi. To wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha wa yada'u anhum israhum. Sannan sifan shi na biyar shine in ya zo zai aza musu duk wani abun da yake wanda aka ɗaura musu da mai wahala. Duk wani abun da yake mai wahala wanda da a addinin su yana wahala, annabi sallallahu alaihi wasallama in ya zo musu da addinin musulunci suka karɓa, to an soke duka wancan abubuwan da Allah ya sa musu ɗin nan. Wa alal ladina hadu harramna kulli zi zufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi 'azm dhalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Kamar yadda yake faɗa har yanzu a wani waje cewa saboda kafircewansu ne Allah ya haramta musu wannan. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Saboda zalunci su Allah ya ce muka haramta musu wasu abubuwan da suke na daɗi na ci da sha wanda da halal ne a gare su, amma saboda ta'addanci da kafirci ya sa muka haramta musu wannan abubuwan saboda mu musu uquba. To yuharrimu alaihim al-khaba'isa wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim, da duk wani abubuwa na wahala, sasari da kukumin da aka daddaure su da shi masu wahala a cikin addinin su, annabi ya zo don ya kawo musu sauƙi ne. To sani waɗanda fallazina amanu bihi, waɗanda suka yadda suka yi imani da shi, wa azzaru suka taimake shi, wa nasaru suka ƙarfafe shi wajen yada wannan addini na musulunci, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, suka bi wannan hasken na alqur'anin da ya zo wanda aka sauke shi tare da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ulaika humul muflihuna, su ne waɗanda suke da rabo a lahira a wajen Allah. Ba wai zallan buruka ba su ce a'a nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, a ai mu ƴaƴan Allah ne masoyansa, Allah ba zai mana azaba ba. To Allah yake faɗa a nan. To shine wannan, kaji wannan sifan da sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke ɓoyewa, Kamar yadda Allah yake kawo mana sifan yanzu, yadda ya karanta mana na ɓangarorin waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su, yajidunahu maktuban indahum. Kamar inda Allah yake cewa a can cikin suratu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa Muhammadun Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah ya ce ya kawo mana sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sifofin mabiyansa a cikin littafin, a wajen Nasara kenan a cikin Injila, da kuma a wajen Yahudu a cikin Attaura, cewa Muhammadun Rasulullah, Muhammadu ɗin nan manzo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma waɗanda wallazina Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, sannan waɗanda suke tare da shi muminai kenan sahabbai, yana daga cikin sifofinsu ashidda'u 'alal kuffari, masu tsanani ne akan waɗanda suke kan karagar kafirci, suke kan kafirci, suka kafirce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani. Za in kana so ka gansu a matsayin masu tsanani, masu zafi, waɗanda ba sa sassautawa, to ka gansu a filin daga ko ka gansu a tare da waɗannan kafiran a lokacin da ake gwabzawa. Za ka gane ba ragwaye ba ne, mutane ne masu ƙarfi, masu ƙarfin zuciya da imani, kuma masu ƙarfi wanda Allah ya ba su ƙarfin karya kafirci. Ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, amma a tsakaninsu ya junansu ruhama'u, masu tausaya wa juna ne, masu tausaya wa junansu ne. Za ka gansu tarahum ruk'an sujjadan, za ka gansu masu yawan sujjada ne, ruk'an masu yawan ruku'u ne, sujjadan masu yawan sujjada ne. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanahu, sun san cewa cikin wannan sallar ruku'u da sujjadan nan da suke yi a sallah suna neman fadlan, wata falala ne daga wajen Allah Ubangijinsu, wa ridwanan, da yardan Allah. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alamomin su inji Allah fi wujuhihim, simahum kenan, as-sima bi ma'ana alama, to simahum fi wujuhihim, alamomin su yana nan a dambare akan fuskokin su, wato shine wannan atharu sujud din, abinda mutum yake yawan ta yi na sujjada, ai za ga goshin shi yayi baki ko alamun cewa yana yawan yin sujjada. To yana daga cikin alamomin muminai. Sai dai ba wai mutum ya ringa tilastawa kanshi yana yi ba, in kai sujjada ka ringa koka goshinka akan kafet ko akan ƙasa saboda goshinka ya baki. Ai tunda Allah ya ce simahum fi wujuhihim, sai ya zama kana koka goshinka. A'a, za ka bar shi ne a haka yanda yake. In ya fito, in ɗabi'ar ka ne ya fito, to fa lillahi alhamdu. In kuma bai fito ba, baya nufin cewa ba ka yin sujjada, tunda ai dama ba wani kake yi wa balle kana so wani ya gani ya tabbatar da cewa kana sujjadan nan ko ba ka yi. Allah kake yi, Allah da kake yi kuma ya san kana yi. To simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika mathaluhum fit tawra. Allah ya ce abin da na jero muku ɗin nan shine misalin su a Taura, cewa wallazina ma wa ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujud. Wannan shine sifofin su a Taura. Zalika mathaluhum fit Taura. Menene misalin su da sifan su a cikin Injila? Wa mathaluhum fil Injili kazar'in akhraja shata'ahu. Misalin su a cikin Injila kamar mutum ne ya yi shuka, shukan nan idan ta fito, ka zar'in akhraja shata'ahu, idan ta fito za ka ga ta fito da 'yan zangarniyoyinta ko ta fito da su haka, alamun cewa za ta yi 'ya'ya kenan. To wannan zaraɗin shukan da ya fito ɗin ya fito da 'yan wa'annan abubuwan, kamar da ka shuka gero ko shinkafa ko alkama, za ka gani ta tashi fitowa, za ka ga ɗan wasu abubuwa, wasu tsinkaye da suke gefe sun yi goyo, sun goyo, alamun cewa alkama za ta fito a cikin wannan zangarniya, ko dawa ko gero ko shinkafa, alamu cewa zai fito kenan. To kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu, sai ya taimaki wannan ɗan sililin shukan da ya fito ɗin nan ba shi da ƙarfi, Kaga waɗannan su suke tallafan shi, yana girma yana tashi a hankali a hankali. Fa'azarahu fastaghlaza, daga nan yana girma yana tashi yana ƙara kauri yana ƙara ƙarfi, ko haka yake ƙara yi. Sandan da ya goyo shinkafan ko geron ko dawan, zaka ga yana ƙara kauri, yana girma, yana tsayi, yana ƙara kauri, yana tsayi, yana ƙara kauri. To fastaghlaza fastawa ala suqihi, ya zama ya daidaita akan sawun shi, ya kama ƙasa. Ba kamar yanzu in ya fara fitowa ba, kaga ai yana fitowa yaro ƙarami ma in yazo zai cizge shi, ko wata dabba karama in ta za ta cizge shi, saboda bai yi ƙarfi ya kama tushe a cikin ƙasa ba. To amma yanzu fastaglaza, ya yi ƙarfi, wastawa ala suqi, kuma ya daidaita akan sawayen shi. Fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a, yana ba wa waɗanda suka yi shukan, in suka zo suka kalli kayan abin da suka shuka, za a ga mutum abin na burge shi, wanda ya shuka, masha Allah, shuka ta yi kyau malam, gona ta yi kyau, ga abun amfani ya yi yabanya, shuka ta yi kyau, kai alhamdulillah, bana za mu ci amfanin gona. Haka ake faɗa ko ba haka ba? Haka mai shuka in ya ga gonansa ta yi, ba haka yake faɗa ba? To haka ne. Istawa ala suqihi yu'jibu zurra, waɗanda suka yi shukan za su yi ta abun na burge su, yana ƙayata su. Liyaghiza bihimul kuffar. To wannan shine misalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Kaga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya masa wahayi da Jibril ya zo, shi kadai ne ko ba shi kadai bane? Shi kadai ne ko? Daga nan Allah ya ce masa wa anzir ashiratakal aqrabina, kai wa mutanenka na kurkusa gargaɗi. Sai ya zama ya kira matarsa Khadija ta musulunta tare da shi. Ya kaga an ƙara samun ɗaya wanda zai ƙarfafe shi ko? Ya ƙara samun ɗan gaban shi Sayyidina Ali ya yi imani da shi, kaga an ƙara samun wani ya ƙarfafe shi ko? Abubakar abokinsa ya yi imani da shi, kaga dai har yanzu kazar in akhraja shat'ahu fa azarahu, suna ƙara fitowa ɗaiɗai da ɗaiɗai da ɗaiɗai suke fitowa, suna ƙara ƙarfafan shi. Kafin ka ce ƙala, musulmi suna ƙara shigowa, su Abubakar, su Umaru, su Usmanu, su Ali, kowa yana ƙara shigowa yana yin imani da annabi. To yanzu fastaghlaza fastawa ala suqihi kenan, yayi ƙarfi, digadigansa sun kafu. Yu'jibu zurra'a, wanda suka yi shukan da aka yi ɗin nan yau ta yi yabanya, ga annabi ya zo yau hajjatul wada, lokacin da ya fara shi kaɗai ne, amma yanzu mutum 100,000 ga sunan suna ƙarfafan shi, sun zo yau suna ƙarfafan shi, kuma kowannensu yana shirye da ya miƙa ransa da dukiyarsa da duk abin da ya mallaka saboda manzon Allah Muhammadu, saboda ƙarfafan wannan addinin. Ashe abin ya yi burgewa ko bai burgewa ba? Ya ƙawatar ko bai ƙawatar ba? To liyaghiza bihimul kuffar, da manzon Allah da sahabban da Allah ya ba su ƙarfi suka taimake shi ɗin nan, Allah ya yi su haka ne dan ya ba wa kafirai haushi da su. Liyaghiza bihimul kuffar. To wannan sifan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a cikin Injila, haka sifan sai yake a cikin Injila. To amma sai ya zama suna kokkoye wannan. Akwai wani hadisi na Imam al-Bukhari da ya rawaito radiyallahu anhu, ya rawaito daga Ata ibn Yasar, tabi'i ne babba daga cikin tabi'ai. Ya ce laqitu Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, fa qultu akhbirni an sifati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi at-Taurah. فقال والله أجل إنه لموصوف في التوراة كما هو موصوف بالقرآن. Yake cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa hirzan lil ummiyina laysa bifadhin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaq wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'a walakin ya'fu wa yaghfir. Yana daga cikin sifofin Yasarin da ya zo ya samu Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, ya ce masa da Allah ka bani labarin sifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Taura. Sai Abdullahi ibn Amr ya ce masa eh wallahi da gaske, domin shi Abdullahi ibn Amr yana daga cikin baiwan da Allah ya masa aran ma ne a Taura, kamar yadda ya san Alqur'ani ya san at-Taura. Sai ya ce masa eh wallahi ai yanda sifan shi ya zo a Alqur'ani haka ya zo a cikin at-Taura. Allah yana cewa Alqur'ani ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira To yadda ka ji ɗin nan haka shi ma ya zo a Taura da wannan lafazin: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Ya kai babban manzo, mun turo ka ne dan ka zama shahidan, mai shaida ga al'ummanka akan imaninsu, mai shaida wa sauran manzanni da al'ummatayyansu akan abin da Allah ya turo su da shi. Wa mubashiran, kuma ka zo ne dan kai albishir ga waɗanda suka yi imani cewa Allah ya tanadar musu da aljanna. Da kuma wa nadhiran, kuma kai gargaɗi ga waɗanda suka kafirce cewa Allah ya tanada wa duk wanda ya kafirce da shi wutan jahannama. Sannan wa hirzan lil ummiyina, wannan daga nan sifofin cikin Attaura suka fara, wa hirzan lil ummiyin. Sannan daga cikin sifofinsa ya zo ne dan ya zama hirzan lil ummiyina, me ya zo ya zama garkuwa, shield, ya zo ya zama garkuwa ga al'ummiyi na larabawan nan, tunda ba yana daga cikin sifofinsa ba cewa annabiyal ummi, ko annabi ne ummi wanda baya rubutu baya karantawa. To haka su ma larabawa, yanda annabi sallallahu alaihi wasallam baya rubutu baya karantawa, haka su ma suke ba sa rubutu ba sa karantawa. To sai ya zama su waɗannan yahudawan, yanda ayoyin da za su zo mana a gaba, qalu laysa alaina fil ummiyina sabil, sun raina larabawan Makka, suna ganin su larabawan ƙauye sakarkari waɗanda ko ba a taɓa turo musu da wani annabi ma, ƙauyawa ne su, saboda haka za su ringa musu barazana, suna ƙwace dukiyoyinsu. Kuma mutum ya zo ya nemi dukiyarsa, ba Yahuda ya ce masa sam, an ci dukiyan, kai abin da za ka yi, ai mu duk abin da za ka ce, ai Allah ba abin da zai mana, saboda dama mu ai mu ne ƴaƴan Allah, mu ne masoyansa, kuma ya zo a littafin mu cewa dan mun ci dukiyar ku ba abin da Allah zai mana. Haka suke faɗa. To sai annabi Allah suna cikin wannan bala'in, Allah ya turo manzon Allah dan ya zo ya kwatan musu haƙƙinsu, su larabawan, ya zama musu garkuwa, alaihi salatu wassalam. Wa irzan lil ummiyin, hirzan lil ummiyin, anta abdi wa rasuli, kai ne bawana kuma kai ne manzona, samaitukal mutawakkil. Yana daga cikin abin da yake a cikin littafin, Allah ya saka wa sunan annabi sallallahu alaihi wasallam suna al-mutawakkil, ma'anan shi mai tawakkali da Allah subhanahu wa ta'ala. Me ma'anan mai tawakkali da Allah? Shine wanda yake da ƙana'a a cikin rayuwarsa, wanda yake da ƙana'a a cikin rayuwarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya rayuwarsa ƙana'a ce da yarda da Allah. Yarda da Allahnsa ya sa a gidansa ma sai a yi kwana 3 ko fiye da haka ba a ɗaura ko tukunya a gidan ba, ko wata guda ba a ɗaura ko tukunya a gidan ba. Kai za ka yarda gidanka a zauna lafiya haka nan ba a ɗaura tukunya ba? A in kai ka zauna in gidan, in kai ka yarda a zauna haka ba girka ba na kwana 1, kwana 2, kwana 3, to su mutanen gidan ba za su yarda ba. Duk inda hankalinka yake, ko ya kai dubu sai ya tashi, kuma sai ka fita ka je ka nemo abin da za a ɗaura ɗin. Amma manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba haka ba, si kansa da Allah ya wuce nan. Ya zaɓe ya bar wa Allah yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati. Allah shi yake dabbara komai, shi yake yin komai, tare da abin da Allah ya yi masa na ofa cewa in ya ga dama zai mayar masa da duwatsun Makka gaba ɗaya su zama gwal in yana so, kuma su zama a ƙarƙashin mulkinsa sai yadda ya yi da su, sai yadda ya yi da su. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ya ai abitu Allahumma ahini miskinan wa amitni miskinan wa ahshurni fi zumratil masakin. Ni abin da nake so Allah ya raya ni a miskini, ya kashe ni a miskini, kuma in zai tayar da ni ya tayar da ni a cikin jama'a miskinai. Tawazu irin na manzo Allah, tare da duk makaminsa ɗin nan da darajarsa, zamowansa ya fi kowa da komi a wajen Allah daraja da kima, amma ya zaɓi rayuwa irin ta talakawa, rayuwa ta irin na babu mutanen da ba su da shi. A daidai lokacin da kuma dan ka gane cewa wato da yardansa ne yake yin abun, ba wai rayuwa ce ta tilasta shi yake haka ba. Ka san wanda yake ba shi da shi misali, dama ba yadda ya iya, ko dai ya haƙuri ko ya butulce ya san yanda zai, ko ya je ya shaƙe kansa ya kashe in ya ga dama ko. To amma shi manzo Allah shine ya zaɓa wa kansa wannan rayuwa, shi ya zaɓa wa kansa wannan rayuwa. Shi ya sa ma yana cikin wannan yanayin, idan dukiyar ta zo za a kawo kuɗaɗe masu mugun yawa, Ko a kawo abinci mai mugun yawa, amma haka zai ɗauka ya rabar. Ba zai samu sukuni ba sai wannan kuɗaɗen sun ƙare a hannun shi alaihi salatu wassalam. Kai za ka yadda kana zaune yau baka da naira ko ɗaya, ka tashi ka ji kamar yanzu yanda ya zama alert ake gani, ka ga alert ɗin wani ɗaya da zero zero guda uku, miliyan 1 kenan ko. Za ka yadda kawai ka fita ka je ka samu mai POS ko ka je banki ka cire wannan miliyan 1, sai ka tabbatar ka raba wa kowa, sannan ka koma gida ka ce alhamdulillah. Za ka yadda? Za ka iya? Ba ka da naira ko ɗaya ba, amma a yanzu ɗin nan kawai Allah ya turo maka da wani bawan Allah ya ce turo mu account ɗinka, sai ka tura, sai ka alert ka ɗauka 1,000 ne, ashe miliyan 1 ne. Sai ka ji cewa tsabar imani kai ba za ka yadda ba, bari ka gani yanzu in fita. Sai ka je wani banki ka je ka ciro miliyan 1 nan, sai ka bi jama'a annabi gaba ɗaya ka raba musu wannan miliyan 1, sai ka dawo ka ce alhamdulillah, yanzu ka hankali na ya kwanta. A yanzu hankalin ka ya tashi. To wannan ɗaya daga cikin bambancin ka da manzo Allah Muhammadu kenan. Wa yu'ti wa la yu'ti wa ghayru munaqqisin tara akaran yu'ti bi wajhin muqassam, ji Shehu Ibrahim. Shi in annabi zai bayar, yana bayarwa ne, baya barin komai lokacin da yake bayarwa. Ka san kai in kana da shi yanzu, a lokacin da ka samu wannan miliyan 1 da muka yi misali, ta yi in imanin ka ya kai imani ka ce to bari in cire 100,000 in yi sadaka da shi ko in raba, dama akwai makwabci na wani ba shi da shinkafa, wancan ma dama ba ta da kaza, wani ma ba shi da kaza, budget ɗin da dai zan yi na sadaka duk dai ba zai wuce 100,000 ba, 900 kuma ni da iyalai na mu ci gaba da morewa. Haka ne ko? To shi annabin zai bayar wa yu'ti wa la yubqi, zai bayar ne baya tanadar wa kansa komai ko shi ko iyalansa. Wa ghairu munaqqisin, baya tawayar da komai, gaba ɗaya yake bayarwa alaihi salatu wassalam. Tara akaran, zaka ga yadda yake raba dukiya mai yawa alaihi salatu wassalam. Zai ba wani balarabe raƙuma 100, har sai ya haukata shi ya fita yana cewa inna muhammadan yu'ti aba man la yakhsha faqa, inna muhammadan yu'ti aba man la yakhsha faqa. Jama'a ku zo, annabi yana rabo rabon wanda baya jin tsoron talauci nan gaba. Ku zo, annabi yana rabo rabon wanda baya jin tsoron talauci nan gaba. Alaihi salatu wassalam. To ka gan shi alaihi salatu wassalam haka yake. Wa hirzan lil ummiyin alaihi salatu wassalam. Wa yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'a. Sannan shi halinsa yana daga cikin halayensa tun kuɗe, wato wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'a, baya tunkuɗe abu mara kyau da mara kyau. Allah yana sifanta shi a cikin Alƙur'ani, wala fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr wa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Yana daga cikin sifofinsa shine an yadfa as-sayyi'ata bil hasana, kuma dama wa yadra'una as-sayyi'ata bil hasanati ulaika lahum uqbad dar, haka Allah yake faɗa yana yabon mu'mini. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما امر الله به ان يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون السيئة بالحسنة اولئك لهم عقبى الدار. Wanda suke in an yi maka abu mara kyau ka saka da alheri. Wannan shine sifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da waɗannan ire-iren waɗannan makarimul akhlaq ɗin mutum yake kaiwa inda kowa baya zuwa sai ire-iren shi. Innakum lan tasa'un nasa bi amwalikum fasa'uhum bi akhlaqikum, haka annabi yake cewa. Ba za ku taɓa yalwata mutane da dukiyanku ba, dukiya za ta ƙare. Dukiyarka ko nawa kake da shi za ta ƙare, ka kaddara ka raba wa mutane wannan dukiyar taka gaba ɗaya. Shin duka mutane ka rabawa? Ba duka mutane ka rabawa ba ko? Amma halinka na gari, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zai wadaci kowa, zai wadaci kowa. Dukiyarka sai dai ta da wadatar da wasu waɗanda za ka iya wadatarwa da wannan dukiyar, saboda dukiyarka tana da limit. Kai ba ƙaruna ba ne. Ko ƙaruna in zai raba mutanen duniya dukiyarsa ba za ta ishe su ba. To amma halinka, hali mai kyau wanda Allah ya sa ya ɗaura ka akai baya ƙarewa. Duk wanda ka gani, wai za ka taɓa mul jahiluna qalu salam. A sallarka ka gaya wa Allah assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mutanen dama ‘yan uwanka musulmi, tsakaninka da su assalamu alaikum wa rahmatullah. Haka nan waɗanda kuke zaman lafiya da su cikin waɗanda ba musulmi ba, su ma assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan shine halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laysa bi fazzin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaq. Yana daga cikin sifofinsa baya da kaushin zuciya alaihi salatu wassalam, zuciyarsa mai sauƙi ce sallallahu alaihi wasallam. Wala ghalizin, sannan baya musgunawa, ba mutum ne mai kaushin hali ba, mai kaushin hali wanda halinsa yana janyowa mutane suna guduwa suna rabuwa da shi saboda mugun hali. Kaga ai mutum ana rabuwa, akwai wanda makwabci ne ma, amma saboda tsaban mugun halinsa mutane ba sa so su yi maƙwabtaka da shi. Wani zai iya sai da gidansa ma saboda mugun maƙwabtaka. Haka ne ko? To irin wannan ne. To annabi bai taɓa zama wa haka ba alaihi salatu wassalam. Walakin ya'fu wa yasfah wa yaghfir, yana yin afwa alaihi salatu wassalam, wa yaghfir, yana yafewa alaihi salatu wassalam. Walam yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millata al-awja. Sannan Allah yana daga cikin sifofinsa a taura, Allah ba zai kashe shi ya ɗauke shi a duniya ba har sai ya miƙar da al-millata al-awja, addinin nan da ya karkace, millata abikum Ibrahim. Mutanen da suke kai ai da suna kan addinin Annabi Ibrahim ne ko? Yahuda suna kan addinin Annabi Musa ne, Nasara suna kan addinin Annabi Isa ne, amma suka karkace suka lalata addinin. To annabi ya zo don ya saita su ne gaba ɗaya kan addinin Allah. To haka annabi har kafin ya bar duniya sai da ya gode wa Allah cewa Allah ya ɗaura shi akan hanya kuma ya ɗaura mutane akan saiti. Gashi nan har yanzu muna cin moriyar abu saboda aikinsa alaihi salatu wassalam. Alaihi salatu wassalam. To kaga wannan sifansa kenan a cikin attaura. A ibn Yasari ne ce wallahi bayan na tambayi Abdullahi ibn Amr da ya gaya mun haka, sai na je na tambayi Ka'bul Ahbar, na gaya masa abin da Abdullahi ibn Amr ya gaya mun na sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a attaura. Sai ya ce fa ma zada alaihi harfan. Sai Ka'bul Ahbar shi ma ya karanta mun yanda Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya karanta mun, ko harafi ɗaya bai ƙara a kai. To kaga wannan abin da muka karanta din gaba ɗaya shine abin da suke ɓoyewa su Yahudawa na sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sifofin mutanensa da sifan addinin shi suna ɓoyewa. To lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun, ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batili wa taktumuna al-haqqa, kuke ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, bayan kun san cewa gaskiya ne. Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Waɗanda muka ba su littafin ji Allah sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda suka san ƴaƴansu, kamar yadda suka san ƴaƴansu. Wa inna fariqan minhum, sai dai wasu ɓangare daga cikin su, la yaktumuna al-haqqa, wallahi suna ɓoye gaskiyan nan da yake cikin littafin su, wa hum ya'lamuna, alhalin sun san wannan abin da suke ɓoyewa din gaskiya ne daga Allah. To shine Allah ne yake gaya musu me yasa suke yin haka din, suna ɓoyewa bayan sun san cewa gaskiya ne. Ya ahlal kitabi wa qala ta'ifatu, na'am.
وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا واكفروا
آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار.
آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. A wannan ayar Allah ya gaya mana wani makirci da Yahudawa suke shiryawa a tsakaninsu a ɓoye. Cikin abubuwan da suke shiryawa na makirci da kutungwila wa musulmi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah kafin su Wato su cimma wannan abin da suke shiri na makircin nasu, sai ya zama ya tona musu asiri. Ka san in suna cikin shirin su, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato matsalan ka da mai magana da Allah kenan, ba kai saka cutar da shi ba. Ko ya za ka yi ba za ka cutar da shi ba. Allah na nan yana kallon, inna rabbaka labil mirsad. Allah yana kallo, yana madakata, yana kallon duk abin da kake shirya. Sai kun je kun gama kus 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 ɗin ku, kun gama shiryawa, sai Allah kawai zai ga masa, to fa ga su wani da wani suna shirin kaza da kaza da kaza, saboda haka ga abin da za ka yi. An gama da kai ko ba gama da kai ba? An gama da kai. To shine abin da suke yi a nan wajen. Allah ya suna can sun taru a ɗaki, suna yin naduwa, suna shirye-shiryen yadda za su yi su kulla wa addinin musulunci makirci, su shirya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam makirci, yadda za su yi su ɓata masa harkan tafiyansa. Sai Allah ya ce masa, to ga abin da suke faɗa. Wa qala ta'ifatu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam.